Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan tasha mai albarka, za ku ji cewa a yau za mu kawo muku wani magani da yake addabar mutane, wata matsala da take addabar mutane ta sanyi. Ingantaccen maganin sanyi da istimna'i, ka sha ka fitsarar da shi a nan take da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka yi fitsari, ka samu guri mai kyau don ka ga irin cutar da za ka fitsarar da mataccen sanyi, dattin mara da mataccen maniyyi daga mararka. Alamomin sanyin ga maza da kuma wanda suka yi istimna'i ga irin matsalar da ya haifar musu a nan. Na ɗaya shine ƙanƙancewar gaba, na biyu shine saurin inzali, na uku shine ƙaiƙayin gaba, na huɗu shine ɗaukewar sha'awa, na biyar shine rashin jin daɗin jima'i, na shida shine ƙarancin maniyyi, na bakwai shine fitar farin ruwa a gaba, na takwas shine kumburin ɗan maraina, na tara shine tsinkewar maniyyi, na 10 shine rashin zaman maniyyi a mara a mahaifa, na 11 shine ƙurajen gaba, na 12 shine rashin gamsuwa ko gamsarwa, na 13 shine ƙwayoyin halitta ƙasa ka kasa haihuwa, na 14 shine ƙaiƙayin jiki bayan wanka, na 15 shine jin abu na binka kamar tana ko kiyashi, na 16 shine rabuwar fitsari gida biyu, na 17 shine jin zafi lokacin da kake fitsari, na 18 shine jin zafi bayan gama fitsari, na 19 shine fitar jini bayan gama fitsari, na 20 shine idan ka gama fitsari wani ya riƙa biyo baya, na 21 shine fitar fitsari a kaɗan kaɗan. Alamomin sanyi ga da istimna'i ga mata suke shine: na ɗaya shine bushewar gaba, na biyu shine motsewar gaba, na uku shine ciwon mara lokacin al'ada, na huɗu shine rashin ɗaukar ciki, na biyar shine rikicewar al'ada, na shida shine warin gaba, na bakwai shine jin zafi lokacin saduwa, na takwas shine jin zafi bayan saduwa, na tara shine buɗewar gaba, na 10 shine mara bayan saduwa, na 11 shine ɗaukewar sha'awa, na 12 shine rashin gamsuwa. Ko da baka daina istimna'i ba, in Allah ya yarda akwai mafita da ikon Allah. Abin da ya kamata ya yi shine dole ne mutum ya kasance ya nisanci kallon abubuwa masu tayar masa da sha'awa, sannan idan namiji ne ya yawaita cin dabino da zuma. Haka ma mace ta daure ta dinga yawan cin, ita ma tana shan zuma, kuma ta daure ta dinga amfani da darbejiya wajen tafasa ta da shiga cikinta, da kuma yawan amfani da tafarnuwa. In Allah ya yarda, kamar za ka yi girki ko yaji ko a shayi, a dinga yawan cin tafarnuwa, kuma a nisanci kalle-kalle da izinin Allah idan dai ana yi. Sannan kuma ga namiji yana iya samun jinja ɗanya, a haɗa ta da tafarnuwa, a markaɗa ta, a yi blending ɗinta, a tafasa a sha zuwa kwana kamar 7 haka, sati ɗaya kenan, insha Allahu za a rage. Sannan a dinga yawan cin namijin goro da dabino, shi ma nan duk yana maganin waɗannan cututtuka na sanyin mara insha Allahu. Sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.